Mun yi muraja'a wancan kenan. In Allah ya da yanzu za mu ɗauko inda muka tsaya sai mu ɗaura, da fatan Allah ya taimake mu. Abin da muke buƙata game yadda aka ba da shawara shine waɗanda suke da wayoyi a hannunsu da na kusa da na nesa da waɗanda suke kallon karatu online za su taimaka wajen taya mu sharing karatu da kuma liking page, saboda ya zamto ƙarfin pejin ya ƙara kaiwa inda wasu ma za su amfana. Me yasa an za mu karatu kowane iri na addini da wanda ba na addini ba, in za mu yi aiki, in za mu shiga kasuwa, in za mu shiga ofis, duk abin da za mu yi, me yasa muke farawa da bismillah? Eh? Idan abin da za a fara aka fara da sunan Allah, ana sa rai alkhairi zai tabbata a ciki. Mayan da duk abin da za a fara ba a ambaci sunan Allah ba, ko me mutum ya gani kai ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Da haka duk abin da mutum zai fara ana so ya fara da sunan Allah. Shi sanya littafin da ya fi kowanne tsarki da tsafta da girma da matsayi da daraja, Qur'ani, da ka buɗe abin da za ka fara da shi shine da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, bismillahir rahmanir rahim. Muna magana ne akan maddi. Menene maddi? Shine ja, italatu saut, mutum ya ja sauti a wurin da ake jan sauti, ba wai ko ina ba. Wa ma atakumur rasulu fa a'a, akwai wuraren da nan ne ake jan maddi, akwai wuraren da ba a jan maddi. Kuma maddin ya maka su nau'uka daban-daban daban-daban, sunaye daban-daban daban-daban. Sannan akwai yanda ake gane wannan shine lazim, wannan shine wajib, wannan shine ja'iz, wannan shine kaza, duk akwai yanda ake ganewa. Mun fara bayani, za mu maimaito su saboda mu ɗaura kai tsaye gaba ɗaya. Karatun da muka yi magana akan maddi shine jan sauti, akwai inda ake ja, akwai inda ba a ja. Na biyu, maddi a Ƙur'ani kawai ake yi. A karatun Larabci ko kuma mu ce misali hadisi, fiqihu, tauhidi, sira, mantiq, balaga, arud, ba a maddi a waɗannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mutum ya dinga yi sai yayi kalkala, sai yayi tangimi, sai yayi tarkiki, tafkimi. La, a Qur'ani ne kawai ake. Me yasa ake yi a Qur'ani? Saboda Allah ya ce wa rattil Qur'ana tartilan. Maddi ana gane shi ne da abu guda uku. Duka maddin da ake yi ana gane shi ne da abu guda uku: alifun, wawun, ya'un. Waɗannan su ake ce musu huruful mad, haruffan maddi. Kamar ya haruffan maddi? Su ne haruffan maddi wanda in kana so ka ce nan wajen akwai maddi, to dole fa a samu ɗaya cikin waɗannan. Ba za a taɓa cewa ga maddi nan kuma baka ga wannan ba. Dole insha Allah za ka ga wannan, ko dai a lafazi ko kuma a rubutu, kamar yadda za mu yi bayani. Sai na gaba, to me ka'ida ko sharadi? Duk inda na ga wannan yanzu maddi ne kenan? Da inda na ga wannan maddi ne kenan? Duk inda na ga wannan maddi ne kenan? Ba haka ba ne. Ya'un, duk inda ka gansu ya zamto suna da ka'ida. Idan wannan madda alif ne, zamto akwai sukun a kai. Idan wawun ne, shi ma ya zama akwai sukun a kai. Dan ya'un ne, ya zama shi ma akwai sukun a kai. Shi kadai ya wadatar? A shi kadai bai wadatar ba. Shi kadai bai wadatar ba. Idan alifin ne, to harafin da ke nan wajen samu fata. Idan wawun ne, harafin da ke nan wajen ya samu rufu'a, damma. Idan ya'un ne, harafin da ke nan wajen ya samu kasara. To an samu maddi. Sai mu ce ya kenan, kamar misali sai mu ce nahau misali. Idan ce nahau, ba ina nufin ilimin nahau wancan ba. Idan aka na karatu za a ce ma wani lokaci example, sai a kawo ma example. Da lokaci a boko za su ce ma eg. Me ma'anar eg? A'a, ba etc ba, akwai wancan etc shine da sauransu. Eg, Example ne shi ma, amma me ma'anar EG ɗin? Full meaning nashi. Na? Na? Okay, example ɗin ake nufi. A'a, na san example ake nufi, amma E ɗin me ma'anan shi, G ɗin me ma'anan shi? Extra Genesis. To akwai turawa a ajin nan. Na hau misali za mu kawo. Ka ƙarfe 5 muka ce mu haɗu yau dai, amma ga yana yanzu kuke ta shigowa. 5 da minti 20. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala allazi indahu ilmun minal kitabi, qala allazi indahu ilmun minal kitabi. Kaga wannan zaka ce ne qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wannan kala din da kace, ku kalli kafin din da kyau, wannan kafin din zaka gashi kaya haka, kafin fata haka ne, me ya zo a gaba sai wani abu ya miƙe, kaga shine wannan gayi nan. To amma ba mu ina sukun din yake? Ba mu amsa Sheikh Abdulhamid, me yasa ba sukun din? Anan a tsaye a nan wajen muka yi wannan karatun cewa harfin larabci duk wanda kaga ba fataha, ba kasira, ba damma akai, ko fatatani ko fata kasartani ko dammatani babu akai, me akan shi? Ko ba a sa sukun ba ka gane kawai sukun ne akai, an bar shi lami sukun ne. Da haka wannan sukun ne akan shi, shine ma'anan sai aka hada ya zama. To da haka kenan automatically na akwai, to kaga mun samu alifin, ko mu ce madda alif mai sukun, sharadi ne baya harafin da ke baya, shi harafin da ya zo a baya din ba mu damu ba, wai wannan ba ma damuwa da shi. A nunu sakina shine muke cewa idan nunu sakina ya zo, me ya zo a gaba? Ba fata kisra ya dame mu ba a nan, ko nan harafin ya dame mu. Amma a babin maddi a daidai wannan ka'idan, abin da ya zo baya ba shi muke so yanzu mu sani ba. Fata gare shi, alifin, ba'un, ta'un, kowanne ne ba shi ya dame mu ba. Abin da ya dame mu shine fataha ne a wajen fata ka fata ne. Kina yanzu case study din mu ba kafin ba ne, fatahan nan ita ce muke abin nan. To tunda dai an samu alifin mai sukun, harafin baya fata, kinan nan wajen fa akwai maddi. Qala, kaga mun samu na alifin, haka ne? Sai muka ce allazi, ga ya'un mai sukun. Wannan ya'un din mai sukun, mun ce in dai ya'un mai sukun ya zo, harafin da ke baya ya samu kasira, gashi ya samu ko? To akwai maddi a nan wajen. Allazi, duk inda kana karatu ka ji ka ce allazi, innal lazina, wallazina, minal lazina, humul lazina, wannan allazi ɗin nan akwai maddi a wajen. Eh, akwai maddi a wajen. Mun samu ɗaya a nan, mun samu biyu a nan. Aka ce indahu. Wannan hu ɗin da akwai ƙur'anai a hannunku, da a ce za ku iya buɗo wannan ayar a cikin ƙur'ani, za ku galibi a cikin ƙur'ani inda za su sa wannan indahu, za ku sun yi wata wawun ƴar ƙarama a nan. Kaga sun yi wata wawun ƴar ƙarama a nan don su nuna ma cewa wannan hu da ka ce akwai wawun a wajen. Wannan wawun ɗin da ka gani a nan ita ce wannan mai sukun. Harafin da ke bayanta me muke so ya samu? Rufu'a, don ma kenan, gashi kuma ya samu. Da haka nan ma akwai maddi. Kaga mun samu na alif wa ya don mun samu a jikin aya guda ɗaya. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, mun ma samu wani gayi nan alifin ko harafin baya me yake da shi? Fata. Ɗazun nan nake magana na ce harafin baya ba shi ya dame mu ba, fatahan ya dame mu. Saboda kaga nan ta'un ce, nan kuma kafin ne. So ba kafin ya dame mu ba, ba ta'un ta dame mu ba, fatahan sama shi ya dame mu. Da haka a daidai wannan rubutun da muka yi a karatun da muke, mun samu yanda ake gane maddi.
Mu ƙara misali dan dai mu daɗa fahimta.
Shi maddin ba zai fito ba kenan.
Na'am?
Shi maddin ba zai fito ba tunda ka ce ƙafun ne farko sai alifun ne fito. Saboda haka shi ba za a haɗa da shi.
Ban fahimci tambayar ba. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya a guri.
Ba ka ce ƙalan lazi ba?
Eh. Daidai nan wajen ƙala akwai maddi.
Shi maddin bai fito ba.
A karatu wai? Ba mu zo nan ba. Yanzu so nake a rubuce ka iya gane cewa nan akwai maddi a rubutu. To amma a wajen karatu kuma za mu zo ga wannan yanzu shi ma. Sai misali na biyu, kamar yadda Allah yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha nu iha nu hi ha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Nuhiha ilayka ma kunta nuhiha ilayka nu gawan mai sukun, harafin baya mai samu damma, ga ya'un mai sukun, harafin baya ya cika sharadi ya samu kasira, in ya'un ne kasira, ha ga madda alif, harafin baya ya samu fata, ina mun samu maddi. Wannan shine yanda ake gane maddi ya zo. Mun gama da wannan? Wannan kusan kuntuna maimai ne, mun riga mun yi shi amma maimai ne ko? Sai muka matsa gaba muka ce to tunda mun gano yanda ake cewa maddi, mana a rubutun Qur'ani in ina karatu akwai yanda zan yi in gane maddi, na gane yanzu. Sai muka ce maddi ai ya kasu gida biyu ne. Akwai maddin da ake ce mai maddul asli, maddi na asali. Sannan akwai maddin da ake ce mai almaddul far'i, maddi wanda yake shi reshe ne, ya fita ne asalin shi daga jikin wannan. Wannan maddin da ake ce mai maddul asali shine maddin da ba za a samu hamza ko sukun ba. Misalan da muka goge yanzu za ku ga ba hamza a wurin. Na yi magana ina ta cewa harafin baya ba shi ya dame mu ba, fata ya dame mu. To yanzu mun zo gaban da kuma yanzu muna so mu ga wani abu a wajen. To madal asli shine a samu, yanzu na ce idza jaa nasrullahi, kaga iza iza i za, ba gashi nan ba alifin nan, ba ga fata din ba, sai na ce ja'a jimu. A nan wajen sai na ce asali shine ba ma san a ga hamza. Me hamza? Alifin. Da alifin wannan, alifin ba'un ta'un alifin, da kuma can lam alif hamza, wannan duk abu ɗaya ne. Haka ne? Maddul asali shine a samu harafin maddi, alifin, wawun ko ya'un, ya cika sharaɗin fata a kisra don ma, amma kada a ga hamza a wajen, kuma harafin gaba kada ya zama sukun ne akan shi. Yanzu da muka samu nan muka ce iza, yanzu ka mun samu madda alif, harafin gaba bara in haka jimun ci. Wannan jimun din hamza ce? Wannan jimun din ga ai ga harafin maddin ya ƙare. Harafin gaba hamza ne? Sukun ne? To kenan wannan maddin da ke nan wajen asali ne. Wannan asali ne. To nan da aka ce ja'a, ba ga wata alifin ɗin ta ƙara miƙewa ba? Ba ga fata ba? Kaga wani maddin ya zo, amma me ya zo gaba? Kenan kaga wannan far'i ne. Da shi far'i ne kenan saboda hamza ta zo a wajen. Na? Na? Far'i. Muna ta bi ne abin nan aje wal maddu asliyun wa far'iyun lahu wa sammi awwalan tabi'iyan wa hu. Wannan asli ne, wancan far'i ne.
Amma shi maddul asli ana ce mai kuma maddu tabi'i. Imam al-Husari, shugaban makarantar Alkur'ani na duk duniya a wannan karnin. Haka ake cewa ko? Da gaske ne a zahirin abin da ya bayyana. Ya ce ana ce mai maddul asli ko maddul far'i, za ma iya ce mai maddul lin. Amma za mu bayani insha Allah. An ce yawa. Wannan ayas? A'a. Wannan ja'a din, ja'a shi far'i ne. Iza asli ne. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya ma hiya. Kaga wama, kaga mun samu maddi gashi ko? Kuma ga fata din ta zo, haka ne? Ma to amma wayo kuna tsallake inuwanku, ina bin ku ne. Wama mun samu maddi, amma gaba hamza ta zo ko bata zo ba? Ina wannan maddi far'i ne saboda hamza ta zo. Wama adra ra, nan ra'un ne, rubutun na yan koyo ne ku yau. Adra, kaga akwai wani alifin gashi kan, amma me ya zo gaba? Kafin. Kafin hamza ne? Sukun ne? Fata gare shi. Da haka wannan maddul asli ne saboda ba a samu yanzu mun bambance yadda ake gane asli da far'i. Asli kada a samu hamza a gaba ko sukun. Far'i a samu hamza ko kuma a samu sukun. Mun bambance? To yanzu za mu ɗau maddul far'i guda uku mu yi karatun su yanzu. Maddul far'i yana da abu na farko a cikin shi wanda ake ce mai maddul badal. Me ma'anan badal? Me ma'anan badal? Ka ɗauke wannan a nan, ka mai da shi nan, wanda ke nan kuma shi ya koma can. Shi ne ma'anan badal. Badal ibdal, ka masanyin za su, kai koma wajen shi, shi koma wajen ka, shine ma'anan badal. Me yasa ake ce mai maddul badal? Sai mun fara yin na biyu da na uku sannan za mu gano na ɗayan. Sai mu ce na biyu maddul muttasil. Me ma'anan muttasil? Akwai wani layin waya da muke amfani da shi ana ce mai ittisalat. Asalin shi na Larabawa ne suka ce ko? Dan kalmar ittisalat Larabci ne. Ittisal yattasilu ba'dukum ba'dan. Sashi yana sadarwa da sashi ta hanyar magana ko information yana passing. Muttasil shine wanda suka haɗu. Abinda wannan yake nufi shi yanzu wannan maddin da na ce wanne muke magana akai, far'i wanda ke zuwa da hamza ko? An ce muttasil shine a samu harafin maddi. A samu harafin maddi ya zo, a samu hamza shine far'i ko? To idan ya zamto cewa harafin maddi ya zo, hamza ta zo a kalma ɗaya, shine maddul muttasil. Harafin maddi ya zo, hamzan ta zo, kuma duk a kalma ɗaya suka haɗu. Wannan shine maddul. Me ma'anan kalma ɗaya? An lai haka yanzu. Muhammad kalma ɗaya ce ko? Zaidu kalma ɗaya ce ko? Muallim kalma ɗaya ce ko? Jarasun ƙararrawa kalma ɗaya ce ko? Kalamun alƙalami kalma ɗaya ne ko? Mistaratun kalma ɗaya ne ko? Kowa ya tuna da me ma'anan kalma. Alkalimatu thalathatu anwa'un: ismun, fi'lun, harfun. Kalma part of speech na Larabci guda nawa ne? Guda uku ne. Part of speech na Turanci guda nawa ne? Guda takwas ne. Har yau ba bai haihu ba. Amma na Larabci shi guda uku ne. Larabcin duniya da za ka yi duka, in ma dai ya zamto suna ka faɗa, ko kuma aiki ka faɗa, ko kuma abin da ke taimakon suna da aiki su ba da ma'ana. Harfun la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a ghairihi. Yanzu wannan Muhammad duka waɗannan kalmomi ne ko?
In na daɗa yanzu sai in ce kamar misali mu ce jalasa, kataba, fataha, qara'a, qama. Wannan duk aiki ne ko? Kamar yanzu in ce kuma fi, ila, an, ala. Wannan duk kalmomi ne ai ko? Mun fahimci ma'anan kalma? Shi ne. Alhamdulillahi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ika. Kalmar mala'ika kalma ɗaya ne? Ko biyu ne? Ɗaya ne? Sunan abu ɗaya ne ko? To ku kalla ja'ilil mala, ba ga madda alif ba? Harafin baya mai samu? To nan wajen sai ya fara kuma da hamza. Ja'ilil mala'ika. Kuma kalman guda nawa ne? Guda ɗaya ne. A samu harafin maddi da hamza a kalima ɗaya shi ake kira maddul muttasil. Idza jaa, jaa kalma ɗaya ne ko? Idza ja'aka almunafiquna, idza jaa nasrullahi, idza ja'at at-tammatul, idza ja'at as-sakha, jaa, jaa ga harafin maddin nan ya miƙe, alifin, harafin baya fata, hamza a kalma ɗaya muttasil. Mu daɗa misalai. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna. Ayat da take cewa qalu anu'minu kama amanat, kama amanar as-sufaha'u, sufaha, madda alif, harafin baya fata, hamza a kalma ɗaya. Wannan shi ake ce mawa maddul muttasil. Maddi wanda ya haɗu a kalma ɗaya da harafin maddi da hamza a kalma ɗaya shine muttasil. Fawajibun in jaa hamzun ba'da mad fi kilmatin wa dha bi muttasilin yu'ad. Idan har ya zamto cewa ya zo a kalma ɗaya haɗe da maddi da harafin maddi da hamza a kalma ɗaya, shi ake ce maddul muttasil, kuma shi ake ce maddul wajib, wajibul muttasil kenan ko? Ɗayan kuma ja'izul munfasil. Sai na uku, kafin mu je ga na uku mu koma na ɗaya. Yanzu za mu iya ku kalli wannan da kyau. Wannan hamza a ina ta zo? A cikin kalma ɗaya. Wannan mala'ika ɗin hamza a cikin kalma yake. Iza ja'a hamzan a to amma an kun lura za ku ga hamzan sai harafin maddi ya zo take zuwa gaba. Kun lura me nake cewa? Sai wannan alifin ya zo mai sukun, sai hamzan ta zo a gaba. Nan ma ga harafin maddin, hamzan ya zo a gaba. Sufaha, sai hamza ya zo a gaba. Wannan hamzan yanzu da za a yi a ɗauko ta a dawo da ita bayan maddin, harafin maddin ya cika ƙa'ida, amma sai dai kai hamza ta koma baya, shine maddul badal. Wannan ya ɗauki wajen wannan ya koma, ya ɗauko wajen wannan, shine ma'anar maddul abin nan. Shine ya ce mai jizari ya ce badal ka amanu wa imanan. Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, amanu. Kaga wannan amanu din kana cewa ne a, amma asalin shi haka yake. A a a a a amanu.
Asalin shi haka yake. A'amanu. To, sai aka cire wannan, sai aka mai da shi haka kawai. Kalma nawa ne nan? Eh? Kalma ɗaya ne? Idan wawun ya zo dama mai sukun, harafin baya mai muke so ya samu? Damma. To a kalmar kuma sai gashi mun samu hamza, amanu. Shine ma'anan madul badal. Liyazdada alladhina wa yazdada alladhina amanu imana imana. Kalma nawa ne? Ka lura ima ga harafin madi ga hafata, sannan a can baya kaɗan sai ga hamza ta zo. A kalma nawa? Shine maddul badal. Shine maddul badal. Kamar kuma yadda muke cewa utiya. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Utiya. Wannan hamza ɗin asalinsa u'utiya ne. U'utiya. Ma'ana hamza guda biyu ne kamar yadda na bayani. Wannan to shine maddul badal. An gane ma'anan badal ɗin yanzu? Sai na uku shine maddul mai kenan. Nan ne yake sallama, na'am.
Ana to ya zama mutum da asalin ayar mu ta cewa alwawu sakina
Utiya. Ko kai ma auren za ka yi ƙara. Munfasil. Munfasil. Me ma'anan faslun? Faslul awwal, faslul thani. Me ma'anan fasl? Aji, a'a. Eh? Eh? Okay, a littafi ma ana cewa faslun ko? Faslun. Amma mun tashi karatun ya ake cewa faslun? Ba wanda ya karatun zaure a nan? A ce. Noma 'yan koyo ne. Fasulun rabewa. Abin da ke rabewa tsakanin nan da nan. Idan ka je makaranta aka ce wannan fasulun ne, wannan fasulun ne, aka katanga ta raba su. Haka ne? Mana wannan matsayinsu daban ne, wannan matsayinsu daban ne. In jarabawa ta zo ka ɗauko jarabawan nan, ka ba 'yan nan ba za su iya ba, saboda ba su kai wajen ba. In kuma 'yan nan ka ba na nan, zariya za su ta yi saboda su sun wuce wannan su kuma. Faslun, faslun, faslun. Lokacin da kake karatun littattafai aka ce faslun, an gama da wannan fasalin. Fasali na gaba, ma'ana nan bayanin da za a yi is totally different from abin da ka baro a baya. Wani fasalin kuma is totally different from both the faslul awwal wa thani. Shine ma'anan faslun, ma'ana a rabe tsakanin wannan da wannan. To shi abin da maddul munfasil yake nufi shine a samu kalma ta cika ka'idar da ake buƙata, harafin maddin sai ya zo bakin bodan ƙarshen kalman. Harafin maddin gashi a bakin bodan ƙarshen waccan kalmar farko, sai ya ci birki. Kalma ta ƙare, kuma ga maddi ya zo. Kuma a gaba hamza ne, amma sai dai hamzan ba jikin wannan kalman take ba. Sai ka tsallaka kalma na gaba, ita kuma ita fara da hamza farko. Shine maddul munfasil, maddin da ya haɗa aji biyu. Ajin farko ya cika sharuɗan maddi gashi, amma hamzan kuma ba ta ajin, tana ajin gaba. Fasil. Wa ma adraka, kaga wa ma, kaga ma wata magana. Adraka, Wata magana ce daban. To kaga ga maddinmu ya samu, kalma ta ƙare. Sabon kalma shine adraka. Sabon kalma shi kuma shi wannan shi ake kira maddil munfasil, wanda yake ya haɗa sai kalma biyu sun haɗu sannan za su ba da shi. Wannan kalman ya ƙare da shi, kalma na gaba ya fara da shi. Wannan yanzu guda uku mun sallame su. Yanzu za mu koma ne maddul asli, wancan mai maddul lin, sifatul lin, aridul lisukun wannan. Amma a ƙarƙashin wannan a gaban mun zo za mu ɗaya mai zuwa da sukun. Yanzu wanda muka mai zuwa da hamza ne, mun ce ka'idan biyu ne ko sharaɗi biyu ne, ko dai zo dalilin hamza ko sukun. To ina mai sukun ɗin? Za mu zo mu yi maddul lazim. Maddul lazim ya kasu gida biyu, akwai kalami, akwai harafi, kuma kowanne ya kasu gida biyu ne. Kilahuma mukhaffafun musakkalu fa hazihi arba'atun tufassalu. Ma'ana kalami mukhaffaf, kalami musakkal, harafi mukhaffaf, harafi musakkal. Akwai wanda a ciki ma ƙwara biyu ne a Qur'ani izu 60 duka, kuma a sura ɗaya. Al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilu, al'ana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidina. Da haka shine darasin da za mu ɗauka na gaba, ila a darasi biyu ko uku mu gama karatun gaba ɗaya, shikenan sai mu majuna addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum. A ba tashi za a yi ba. Kai mun.